Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan malamin?
Ahmad Salis Awwal.
Ahmad Salis Awwal. Yaushe ne watan azumin Ramadan yake farawa?
Zai fara Sha'aban 22.
Zai fara?
Sha'aban 22.
Ya fara kai Sha'aban kace 22. Yaushe to watan yake? Ya ake yi a gane watan ya azumin ya shigo?
Daga wata a sama.
Daga wata a sama. Kawai da na ga wata ɗin keke a sama sai in ce yau an kama azumi?
A'a.
To, yaya ne?
Watan musulunci ake dubawa.
Watan musulunci. To idan watan na 20 ko 22 ko 23 kawai sai in ce watan musulunci yau ya kama, bari in ɗauki azumi?
A'a.
To daga yaya ake gane shi?
Dubawa ake yi.
Ta ina ya ake yi a gane shi?
30. Sai an kai 30.
Watan. To, wani wata kenan in ya kai 30 ɗin?
Watan Ramadan.
Watan Ramadan kuma muna maganar shigowanta kuma har ta kai 30?
31.
Ka ɗauko hanya kuma za ka ba da amsa kuma ka goce. Ka kusan cin kyautan mu fa. Ka gani? Wallahi kuwa.
17.
Eh?
17.
Ka gaskiya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. To kamar yadda aka saba, wannan shirin namu ana gabatar da su ne a wasu lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin musulunci. To amma a watan Ramadan sai muka keɓe wannan shirin musamman, za mu yi tambayoyi ne kaɗai akan abin da ya shafi azumi a watan Ramadan. Al'adar shirin shine duk wanda ta amsa tambayar daidai ko ya amsa tambayar daidai, za mu ba shi kyauta kamar yadda aka saba. To ku biyo mu. Malama.
Amina Usman.
Amina Usman, yaushe ne azumi yake farawa? To malama dai ta ce ta manta. Alaikum, ya sunan ki malama?
Hadiza.
Malama Hadiza, yaushe ne watan azumi yake farawa?
La.
To malama dai dariya take ta yi. Salamu alaikum malam.
Amin alaikum salam. Ina jin ke uwa malama.
Yaushe ne azumi yake farawa?
Yaushe ne aka fara azumi ko?
Yaushe ne yake farawa?
Aka fara kan shi ko ne?
Eh.
A kan shi.
Eh, yaushe yake farawa?
Ko farkon ɗauka shi ko farkon Farkon ɗauka shi ko?
Eh. Eh, duka.
Duka farkon ɗauka shi ko zuwa yanzu dai.
Farkon ya yake farawa?
To.
Yaushe ne?
Ni yanzu malama ke ƙara rikitar da ni dai. Eh, na baki babbar kyautai.
An ka bani da kyauta na?
Eh.
Ni ai ina so ka karɓi kyautar ne, zan so in koma.
Ni abin da yasa kina ji ko?
Eh.
Nace ina son tambaye ki in ce farkon azumi
Yaushe yake farawa?
Na mu ruɗe ne. Dan na ruɗe yanzu.
Ya sunan malamin?
Suna Ayuba Ibrahim.
Malam Ayuba, yaushe ne azumi yake farawa?
Azumi na fara ya danganci, zai fara ƙarfe 4 na dare ko 4:30 da kai ma yake ɗaukar sahur.
Ba lokaci muka ce ba.
Ok, ran da yake fara?
Eh.
A wurin fara azumi ranar Alhamis ne. Wata azumi. Ok.
Malam, yaushe ne watan azumin Ramadan yake farawa?
Wata azumin Ramadan ina farawa a watan musulunci kenan.
To ai ba watan musulunci kawai ba malam.
Shi watan azumi. Wata azumi. Wata azumi.
Malam, kalmar fa ƙwara biyu ne kacal. To.
To, wannan tambaya ta shige ni.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka Daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginen ku. Ina mata 'yan kwalisa, amarya da uwar gida. Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
Sha'aban idan ya kama, haka kace ɗazu, amma kuma ana gane watan da wani alama kamar yadda kace wata.
Eh.
To ta yaya ake gane shi? Idan watan ya ƙatoto?
A'a.
To.
Sai ya kai wata 1 tukunna.
Gaskiya wannan yaron ya yi ƙoƙari. Ana gane watan azumi ne daga jinjirin wata, ka gane? Sai kuma watan cikan watan Sha'aban idan ya kai 30. To shine amsan. Amma duk da haka gaskiya ka doke manya, ka yi kuma ƙoƙari. Ga kyauta daga gidan talabijin ɗinmu. Me za ka ce ma wannan gidan talabijin?
Na gode.
To me za ka yi mana fatan alkhairi ga gidan talabijin namu?
Allah ya kawo muku kuɗi, Allah ya ba ku abin da kuke so.
To mun gode.